الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار وينقلهم به من دار الهم وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والآلام والأسقام والأخطار، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وتختار. فسبحانه من إله يخلق ما يشاء ويختار. أحمده سبحانه على حلو القضاء ومر الأقدار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز بالنجاة والنجاة من النار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. حياكم الله سبحانه وتعالى وبياكم، وسدد على طريق الحق خطاي وخطاكم. أسأله سبحانه أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. وأسأله سبحانه أن يكشف هم المهمومين، وأن يقضي الدين عن المدينين، وأن يدل الحيارى ويهدي الضالين، ويغفر للأحياء وللميتين. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم جميعا. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, babu ko shakka ya kamata akan dukkanin wani ɗaya daga cikinmu mu gaggauta tuba zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya zama wajibi da mu gaggauta komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da muka kasance muna aikatawa wanda Allah Maɗaukakin sarki baya so, mu tuba zuwa ga Allah gabanin saukar mutuwa a kanmu. Al'imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin musulunci, yake cewa a cikin littafinsa At-Tazkiratu fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah, a mujallar na farko shafi na 331. Haka ma da Muhammad Hassan a cikin littafinsa da ake kira Amradul Umma, mujallar na biyu shafi na 71, yake kawo wasu baituka, wasu waƙe da suke jan hankalin bayan Allah Maɗaukakin sarki game da tattali domin haɗuwa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yake cewa: tadhakkaru qufaka yawmal ardi iryana mustawhishan qaliqa al-ahsha'i hayrana wan naru talhabu min ghaidhin wa min hanaqin 'ala al-usati wa rabbil arshi ghadbana. اقرأ كتابك يا عبد على مهل، فهل ترى فيه حرفا غير ما كان؟ فلما قرأت ولم تنكر قراءته، وأقررت إقرار من عرف الأشياء عرفانا، نادى الجليل خذوه يا ملائكتي، وامضوا بعبد عصى للنار عطشانا. المشركون غدا في النار يلتهبوا، والمؤمنون بدار الخلد سكانا. Yake cewa ya kai bawan Allah, ka tuna lokacin da za ka tsayu a gaban Allah Maɗaukakin sarki, ranar da ake bijirowa da dukkanin ayyukan da ka aikata a cikin duniya.
Masu kyau da marasa kyau, a lokacin da bayi suka kasance tsirara ga baki ɗayansu, cikinsu babu wanda yake saye da ko riga, cikinsu babu wanda yake saye da ko wando, cikinsu babu wanda yake saye da ko hula, cikinsu babu wanda yake saye da ko wani ragga a cikin jikinsa. Kama bada'nakum ta'idun, kamar yadda muka fare ku a cikin duniya haka za ku dawo zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Aisha matar manzon Allah, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai tara bayi a farfaje kiyama hifatan iratan ghurla, suna tsirara, babu bai ko takalmi, sa'annan babu wanda yake da kaciya a cikinsu. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa ya Rasulallah, ya manzon Allah, ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'duhum ila ba'din, yanzu maza da mata dukkaninsu za a tara su a wuri ɗaya suna a tsirara, sashin su yana duban sashe. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mata, ya Aisha, al'amru ashadd min an yuhimmahum dhalik. Al'amarin da ke farfajiya kiyama da suka gani abin da ake ba su labari zai zo, shi an mafi tsanani da a ce ɗayansu ya dinga duban al'aurar sashe, abin ya fi tsanani. To bisa ga wannan, ka tuna lokacin da kai kaɗai za ka tsayo a gaban Allah Maɗaukakin sarki, mustawhishan qaliqal ahsha'i uryan hayrana, za ka kasance a wani hali na firgici, na tsoro, kana cikin ɗemuwa, baka ma san inda za ka je ba baki ɗaya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, ku aikata abin da Allah yake so, ku nisanci abin da Allah baya so. Lalle girgiza ta tashin duniya, ta tashin alkiyama, a je a haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, ya kasance wani abu ne mai girma. A ranar da zaka tarar da mutane suna cikin maye, kuma ba su sha wani abu da ke bugar da hankalinsu ba, sai dai azabar Allah ce ta yi tsanani ta sanya su a cikin wannan halin. A lokacin da mahaifiya take shayar da ɗanta, za ta yi wurgi da shi a gefe, ta koma takanta take yi. Wadda ma za ta haifu, za ta haifi ɗan nata, ɗan ya ruga a guje, ita ma ta ruga a guje, saboda hali ya kiɗe mai musu gabaki ɗaya. Wannan talhabu min ghaidun wa min hanaqin. Ga wuta ita ko an zo da ita a farfajiyar kiyama, kamar yadda ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yi uta bi jahannam, za a zo da wutar jahannama a farfajiyar kiyama, laha alfa zimam, tana da ninzami guda 1000, tana da ninzami guda 1000, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da kowane linzami akwai mala'iki 70,000 ya jurrunaha, suna janta tana jan su. Me take buƙata? A batta ta je ta kamo waɗanda ke farfaje kiyama. Wannan shine bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna wannan a cikin Alƙur'ani: idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'i al-yawma thuburan wahidan wad'i thuburan kathira. Idan wuta ta hango mutane daga nesa, za ta yi wani irin kugi, za ta yi wani irin kuwa, tana so a batta ta je ta cinye duk waɗanda ke farfaje kiyama tun gabanin ma a bata rabonta. A lokacin da mutane suka ganta, za su kira halaka, za su yi ihu, za su kira wayo a cikin rayuwarsu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa idan aka jefa su a wani wuri mai kunci, kukuntaccen wuri, a wata kwana ta jahannama, za su kira halaka mai tarin yawa a cikin rayuwarsu. Ya Allah ka kare mu. Alal usati, wuta za ta yi wannan ƙugin ne idan ta hango waɗanda ke saɓin Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suka bijire ma dokokin Allah a cikin duniya. Wa rabbil arshi ghadbana, sa'annan gashi ubangijin al'arshi yayi fushi. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa inna rabbi ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithlahu wala ba'dahu. Ubangiji na a farfajiyar kiyama Ya yi fushin da bai taɓa yin irin shi ba da ɗai, kuma ba zai sake yin wani fushi ba irin shi. Mutane za su tsayi shekaru quintillions a wannan farfaje ta kiyama. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Mutane duka za su tsaye gaban ubangijin talikai. Kowa me firgicin shi, ina zai je, wuta ko aljanna, wani hali zai samu kanshi ne? Ya Allah, ka tsiratar da mu. Iqra kitabaka, za a ce maka, ya kai dan adam, karanta littafinka. Ya abdun ala mahalin, ka duba littafinka, ka karanta abin da ke cikin shi. Fa hal tara fihi harfan ghayra ma kana? Shin ko ka tarar da wani harafi a cikin shi wanda babu shi a ciki, wanda baka aikata ba? Shin mala'iku da suka rubuta abin da ka aikata sun cuce ka? Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce ka karanta littafinka yau, kai karin kanka ka ishi kai makanka hisabi, ba sai an maka ba baki ɗaya. Domin dukkanin abin da ka rubuta ita written, documented, saved, sannan zaka gan shi a cikin wannan littafin naka. Shin ka tarar da wani abu wanda baka aikata ba aka rubuta a ciki? Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Suna nan rubuce da dukkanin abin da kuke aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗi tun daga lokacin da Allah ya ce ka mallaki hankalin kanka har zuwa ga sa'a ta ƙarshe da ka bar duniya, in ma mai kyau ko maras kyau, an riga da an rubuta shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Mai kyau ne ko maras kyau, kai kaɗai kai magana ne, tare da mutane ne, babu kowa ne, duka an rubuta, za ka tarar da shi. Falamma qara'ata, yayin da ka karanta littafin naka, walam tunkir qira'atahu, baka yi musun karanta shi ba da dukkanin abin da ke cikin sa, wa qararta iqraran man Arafa al-ashiya ashiya'a irfana, sa'annan ka tabbatar suwa da cewa tabbas dukkanin abin da ke cikin shi abu ne wanda ka aikata. Nadal jalilu, Ubangiji subhanahu wata'ala mai girma zai kira ya ce: "Khudhuhu ya mala'ikati, ku kama shi ya ku mala'ikuna, ku kama shi." Wannan ke tabbatar da abin da Allah yake faɗi a suratul Haqq da yake cewa: "Khudhuhu faghulluhu thumma al-jahima sallu." Ku kama shi, ku ɗaure shi, kuma shi kukumi, sa'annan ku jefa shi a cikin wutar jahim. Wanzau bi abdin asala lin-nari atshana, ku tafi da wannan bawan da ya saba wa Allah zuwa ga wuta, yana mai tsananin jin kishi, babu ruwa ga baki ɗaya da zai samu ya sha a cikin wannan halin da yake cikin shi a cikin wuta. Almushrikuna gadan fin nari yaltahibu, su ko mushrikai waɗanda ba su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ba, shi kaɗai ba da abokin tarayya, sun yi shirka, sun yi kafirci, sun yi sihiri, sun je zuwa ga bokaye, sun aikata dukkanin abin da ya kasance yana warware addinin musulunci, za su kasance a cikin wuta, bakin wuta yana ƙuna su, suna kuwa, suna kururuwa, amma ba za a taimake su ba. Wal mu'minuna bidaril khuld sukkana, su ko muminai suna a cikin gida na dawwama. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a cikin gidan aljanna, babu wani kunci gare su. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Wallahi ya ikhwan, nahnu fi khatari. Ya ku yan uwa, muna cikin wani irin katafarin hadari a cikin rayuwa. In lam nastaqidh min ghaflatina, idan har ba mu farka daga cikin rafkana da ta same mu ba. Wa amamuna al-khutub kathira, haka ma a gaba gare mu akwai wasu manya-manyan al'amurra masu ɗimbin yawa. Al-maut, akwai mutuwa. Wa ja'at sakaratul maut bil haqq, dhalika ma kunta minhu tahid. Magagin mutuwa ya zo da gaskiya, shine abin da ka kasance kana gudu akan shi. Ma kunta taharub wa tafirru minhu, kana gudu akan mutuwa. A duk lokacin da kai rashin lafiya, za a je a nemo ƙwararren likita domin ya baka magani. Za a ɗauke ka a bar ƙasa da kai aje domin a ma magani. Za a yi maka addu'a, za a yi mai duk mai kake jin tsoro, mutuwa ce, kuma tabbas dole sai ta zo. Idan ya kasance gobara ce aka yi, za ka bar gidan a guje, kana kururuwa, kana neman agajin Allah da bayan Allah. Duka mai kake jin tsoro ne, mutuwa ce, kuma lalle tabbas sai ta zo. Dole mutuwa za ta cin maka. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ثم القبر، sa'anna akwai kabari, ‘yan uwa musulmi, waddaghta, haka ma akwai matsa kabari. Kabari zaka shiga a cikin kabari, sa'annan kabari sai ya matse ka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ita matsar kabari ba ta bambance ƙarami ko babba, Ba ta bambance mutumin kirki ko wanda ba shi ba. Hatta da annabawan Allah Maɗaukakin sarki kabari sai da ya matse su, in ji manzon Allah. Yake cewa inna lil qabri daqqa, lalle kabari yana da wata irin matsa da yake yi. Launa jaminha ahadun, da za a samu wani mutum wanda ya kuɓuta daga wannan matsa kabarin, lana jaminha Sa'ad ibn Mu'adh, to da Sa'ad dan Mu'adh shine wanda ya kuɓuta daga ita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya matsi mutum a cikin kabarin, idan ya kasance ba bawan Allah na kirki ba ne, sai an samu awazzunsu, ƙasusuwan haƙarƙarin shi baki ɗaya sun saba, na gefen dama su komo gefen hagu, na gefen hagu su koma gefen dama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma al-hashar, sa'an nan akwai tara bayi a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala, hifatan iratan ghurlan, babu takarma, sa'an nan suna tsirara, sa'an nan babu wanda yake da kaciya a cikinsu. Thumma luquf, sa'an nan za su tsaye gaban Allah Maɗaukakin sarki, shekaru miliyoyin shekaru za su tsaye babu zama. Daga cikinsu za a samu waɗanda zufan jikinsu wannan zai dinga shiga a cikin ƙasa har ya fito, wasu ya kawo musu a wurin katatarunsu, wasu ya kawo a wurin ƙugunsu, wasu ya kawo ya musu linzami, wasu ma zufan nasu zai haɗiye su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su yi kuka na hawaye, hawayen za su ƙare, ƙarshe za su dinga kuka na jini a maimakon kuka na hawaye, in ji manzon Allah. Thumma hisab, sa'an nan za a yi hisabi, dukkanin abun da ka aikata za a maka hisabi akan shi. Duk da a cikin wannan akwai wasu bayin Allah waɗanda za su shiga gidan aljanna babu hisabi babu azaba. Ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. Wal ard, sa'an nan akwai bijiro da ayyukan bayi, dukkanin abin da ka aikata. Kada ka yi tamanin cewa an riga da an manta. Idan kai ka manta, Allah bai manta ba, domin Allah Maɗaukakin sarki baya mantuwa. Thumma kutub, sa'an nan za a jefa littattafai ga bayi, wanda za a samu cikinsu waɗanda suke karɓar littattafan nasu a hannun dama, wasu fa za su karɓa a hannun hagu. Shine bayanin da Allah Maɗaukakin sarki yake muna a cikin Alƙur'ani a suratul Inshiqaq, haka ma da suratul Haqq, inda Allah yake cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Amma duk wanda aka bashi littafin shi a hannun dama, ya Allah ka sanya mu daga cikin su, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi mai hisabi mai sauƙi, wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai juya zuwa ga iyalan shi a gidan aljanna yana cikin raha, yana cikin tsananin farin ciki a cikin rayuwarsa. Allah ka sanya mu daga cikin su. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Duk wanda aka bashi littafin shi a hannun dama zai ce ku zo ku karanta littafina, ku duba ku ga abin da Allah ya bani, na tsira. Ashe dukkanin salloli da nake yi, karatun Alqur'ani, da'a ga iyaye, duk wani aikin alkhairi da nake gabaki ɗaya, gashi nan Allah ya faranta min rai ta hanyar na ga alkhairi a cikinsa. Yace dama ni na kasance ina mai kyautata zato ga Allah zan samu alkhairi, zan tarar da hisabi mai kyau a farfaje kiyama, zan shiga a cikin wata aljanna madaukakiya wa'inda kayan itacinta a kusa suke. Wannan idan ina so in tsinka in ci sai in ci, idan ina so in tsinka in sha sai in sha. Kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha yadda ranku yake buƙata, saboda abin da kuka kasance kuka bari a gidan duniya. Kun yi azumma, kun ɗauka don Allah ba don komai ba, sun zo a gidan aljanna ku ci ku sha. Amma wanda ya kasance ba mutumin kirki ba fa, ya zai kasance? Wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni hisabiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. Wanda ya kasance an bashi littafin shi a hannun hagu zai ce ya kai ce na ina ma da a ce ba a bani wannan littafin ba, ina ma da a ce na mutu na riga na ƙare, Dukiyata, wadatar da Allah ya bani bata amfane ni ba, domin ka san da cewa mala'ikun Allah ba sa karɓar rashawa, Allah baya karɓar rashawa, saboda ƙa'ida ce wannan fa, annahu lan yadfa'al mauta malun wala banun. Dukiya ko 'ya'ya ba sa iya tunkuɗe maka mutuwa, ba sa iya tunkuɗe maka azabar Allah, ba sa iya tunkuɗe maka damƙar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka zai kaico, zai da ya sani a cikin rayuwarsa. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri, duk wanda aka bashi littafin shi ta bayan bayan shi, aka ɗauki hannun shi na hagu aka sauka a cikin ƙirjin shi, ta baya aka miƙa mishi, wannan ya kasance fasawfa yad'i thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Wannan ya kasance zai kira ya halaka, zai yi kaico, zai kira wayo shi Allah, wayo shi kan shi. Ya kasance a cikin duniya yana farin ciki cikin iyalin shi, baya zuwa sallah, baya zuwa neman ilimin addinin Allah. Mabukata suna nema aure shi, Allah ya wasa'a mishi, ya hore mishi, ya taimake su, amma baya yi, baya ɗaga ga iyayen shi. A dalilin iyalan shi da yake neman musu abin da za su ci, ya samu musu rayuwa mai jin daɗi. Innahu dhanna an lan yahur, shi yayi tamanin cewa wai ba zai koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. Sai dai babu ko shakka ubangijin shi ya kasance yana ganin dukkanin abin da yake aikatawa. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Thumma sirat, sa'an nan za a bijiro da wata gada da za a shimfiɗa ta akan wutar jahannama, wanda a wannan gadar ne za a zo da amana, za a zo da zumunta. Duk wanda ya kasance maci amana ne, duk wanda ya kasance baya sadar da zumunta ƴan uwan shi, wallahi ko da ya karɓi littafin shi a hannun dama ba zai keta da gadar siradi ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Wanda wannan gadar daga ita ce idan ka ƙetare za ka shiga a cikin gidan aljanna. Ya Allah ka sa mu shiga aljanna. Thumma aljanna aw an-nar, sa'annan aljanna ko kuma wuta. Ya Allah ka sa mu cika da imani. To me tsira ya ƴan uwa musulmi? Akwai wani hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi hadisi ne mai ban tsoro, mai firgitarsuwa a zuciyar duk wanda yake da imani, duk wanda yake so haɗuwa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wato Bahaushe yana cewa waiwaye adon tafiya. A shekaru 4 da suka gabata mun taɓa muhadarar wannan hadisin, muhadara guda 5 game da sharhan wannan hadisin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai wasu tambayoyi guda 5 da ka tabbatar da cewa lallai sai Allah ya maka su, daga kai sai Allah maɗaukakin sarki. Kowa zai zo ɗaya bayan ɗaya a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wallahi sai Allah ya tambaye shi waɗannan tambayoyin. Idan ka ganka ka wuce a gaban Allah, to ka bayar da waɗannan tambayoyin ne. Idan ka ganka ka sami kanka a cikin gidan aljanna, to ka amsa su ne. Idan ka ganka ba a cikin gidan aljanna ba, to ka faɗi ne wurin karɓa waɗannan tambayoyin. Wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu shiga cikin tetayen kanmu ƴan uwa musulmi. Tambayoyi ne masu haɗari a cikin rayuwa, ba kowa ne yake samun dama karɓa su ba. Ya Allah ka ba mu ikon karɓa su. Wannan hadisin ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah, wanda yana cikin wato aljami' na al-Imam Tirmidhi, hadisi na 2417. Yana cikin Sahihul Jami' Saghir, hadisi na 1077. Yana cikin Bahjatun Nadirin, littafi na al-Imam al-Hilali, sharhi na Riyadus Salihin, a mujallar na farko shafi na 478. Yana cikin Nuzhatul Muttaqin, sharhi na Riyadus Salihin li majmu'atin min al-bahithin, mujallar na farko shafi na 371. Yana cikin Al-Mu'jam al-Awsat, littafi na al-Imam at-Tabarani, a mujallar na biyu shafi na 454. Ya inganta daga Annabi Muhammad. Annabi Muhammad yake cewa la tazulu qadam ibn adam yawm al-qiyamati 'inda rabbi hatta yus'al an khams. Kafafun wani dan adam, babu wani dan adam da kafafuwan shi, kafar shi za ta wuce a gaban Allah madaukakin sarki sai face Allah ya yi mai tambayoyi guda 5, in ji manzon Allah. Babu wani dan adam a cikin duniya da kafafuwan shi za su wuce gaban Allah Sai Allah ya mai tambayi guda biyar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata riwaya Annabi Muhammad yake cewa lan tazula qadama abdin inda rabbih yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba'a. Babu wani bawa da kafafuwan shi za su wuce a gaban Allah a ranar alkiyama sai face an mai tambayoyi guda huɗu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan tambayoyin dole sai ka ba da amsarsu. Ƙarami ne kai ko babba ne, lallai dole sai ka zo gaban Allah, kuma lallai dole sai ka ba da amsar su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Guda biyar ko guda huɗu, in ji manzon Allah. Na farko, Annabi Muhammad yake cewa an imrihi fima afna, fima afna. Za a tambaye shi game da rayuwar shi, ina ya karar da ita. Wannan ita ce tambaya ta farko da Allah zai fara yi maka, Allah zai fara yi miki, kuma lallai dole sai ka ba da amsar wannan tambayar. Shekarunka, rayuwarka da Allah ya baka, ina ka karar da ita? Tun yanzu kama kanka hisabi gabanin ka tsaye gaban Allah, dan ya zama dole kuma kowane irin bawa, mai ilimi ne ko maras ilimi ne. Ta farko kenan. Ta biyu, Annabi Muhammad yake cewa wa an shababihi fi ma ablah. Za a tambaye shi game da samartaka tashi, matasantaka tashi, budurci nata, ƙuruciya tashi, ƙuruciyarta, duka sai an tambaye ka, duka sai an tambaye ki, ina kika ƙarar da ita, ina kika tsofar da ita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai an tambaye ka kan wannan, in ji manzon Allah. Ya rage kanka ka fara makanka hisabi tun a yanzu. Ta uku, Annabi Muhammad yake cewa wa malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Da dukiyarsa, za a tambaye ka akan dukiyar da Allah ya baka, daidai da naira 5 da ka samu a cikin duniya, sisin kwabo wannan fa, daga 5 zuwa abin da ya fi wannan, duk wani dukiya da Allah ya baka sai Allah ya tambaye ka ina ka same ta, sa'annan ina ka batar da ita, ina ka same ta, sa'annan ina ka karar da ita, ina ka same ta, sa'annan ina ka ciyar da ita. Wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukiyarka duk wadda ka samu a cikin duniya, kyauta aka baka ne, zuwa kai ka je ka nema ne, aiki ne ka je kai, duka sai an tambaye ka. Tambaya ta huɗu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wa ilmihi, za a tambaye shi game da iliminsa da Allah ya bashi, ilimi da Allah ya baka, fi ma amila wa ma za amila fi ma alima, aikin me kai da ilimin da Allah ya baka. Ilimi wannan da Allah Maɗaukakin sarki ya karrama ka daga cikin halittu ya baka shi, sai an tambaye ka aikin me kai da wannan ilimin da Allah ya baka. Waɗannan guda huɗu kenan, in ji Annabi Muhammad. Ta biyar ɗin ita ce wadda Annabi Muhammad yake cewa Allah zai tambaye ka an jismihi, game da jikinka, wannan jikinka gabaki ɗaya, fi ma ablah, ina ka tsofar da shi, ina ka tsofar da jikin da Allah ya baka. Ka zo a cikin duniya baka da ƙwarzanin komai a cikin jikinka, ka zo a cikin duniya baka da tabin komai a cikin fatarka, ina ka tsofar da jikinka? Duk wani rauni da jikinka ya samu, ko da tuntuɓe ne ko ba da ba haka ba, duka sai Allah ya tambaye ka. Waɗannan su ne tambayoyi guda biyar da ni zan tumkare su, kai za ka tumkare su, duka sai Allah ya tambaye mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan hujjoji da suke tabbatar da cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki zai tambayi bayi a farfajiyar kiyama sun zo a cikin Alƙur'ani, haka ma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, a cikin Alƙur'ani Allah yake cewa fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai mun tambayi waɗannan da muka aiko ma manzanni, mu kenan, haka ma sai mun tambayi manzannin. Me ka'idar su manzanni da suka zo suka isar da manzancin Allah? An san me muka ba su, mun karɓa ko ba mu karɓa ba? Su ko manzannin, shin sun isar da abin da Allah ya umurce su su isar ko ba su isar ba? Ka ɗauki wannan, Annabi bai bar duniya ba sai da ya nuna ma al'ummar shi duk abin da ke iya shigar da su gidan aljanna da dukkanin abin da ke iya sanya su a cikin gidan wuta. Yake cewa Allahumma hal ballaghtu, ya Allah, shin na isar da wannan manzancin naka? Allahumma hal ballaghtu, shin ya Allah na isar da wannan manzancin naka?
Mana gaskiya ne, ya riga da ya isassuwa. Walaqad addal amana wa ballagha risala, ya isar da wannan amanar da ke akan wuyan shi da wannan manzancin gabaki ɗaya. Sai ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida. Ta rage gare mu, hujja ta riga da ta tsaye akan ka, kai al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan da inda Allah yake cewa waqifuhum innahum mas'ulun, ku dakatar da su, ku tsai da su, su abun tambaya ne, lalle sai an tambaye su gabaki ɗaya. Ba inda zaka je sai Allah ya tambaye ka, ba inda zaki je sai Allah ya tambaye ki ga waɗannan tambayoyin guda biyar, in ji manzon Allah. Rayuwarka gabaki ɗayanta ijmalan, duka rayuwarka tun lokacin da ka mallaki hankalin kanka har zuwa lokacin da ka bar duniya, duka sai an tambaye ka. Wa'annan sa'o'in da suke wucewa, awoyi da suke wucewa, mintuna da suke wucewa, shekaru da suke wucewa, wannan darrai duka sai an tambaye ka akan su gabaki ɗaya. Me ka aikata a cikin su? Mutum nawa ya ɓata rayuwar shi ba akan ɗa'ar Allah Maɗaukakin sarki ba, dare da rana cikin saɓon Allah, tozarta lokacin banza ne da za ka ɓata shi, wunin kai ƙare tun daga safe har dare babu karatun Alƙur'ani, sallah bakanta a cikin lokaci, dukiya Allah ya baka babu wanda ka yaye madamuwa, mahaifan nan ka kunci kake sa su dare da rana, kana ɓata musu rayuwa, kana zama akan waya, baka wannan social media platform, baka wannan wurin, ɓata lokaci a banza dofi a cikin rayuwa, sabon Allah dare da rana, laifuka kala kala kake aikatawa kuma baka damuwa a cikin rayuwarka, duka sai an tambaye ka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalle wannan tambayar ka shirya bayar da ansar ta, in ji manzon Allah, rayuwarka ga baki ɗayanta. Mutum nawa ne ya ɓata rayuwar shi daga lokacin da yake cikin lokacin samartaka, lokacin budurci, yana je yana da ƙarfi, tana jin cewa tana cikin halin rayuwar ta yanzu, babu wanda ya sai ya ɗaga mata yatsa, babu wanda ya sai ya gaya mata gaskiya, babu wanda ya sai ya gaya mishi gaskiya. Lalle if'al ma tasha'u fi dunya, ka aikata dukkanin abin da nan kai ke buƙata a cikin duniya, walakin a'lam, ka san da cewa lalle tabbas zaka tsaye gaban Allah, kuma sai Allah ya tambaye ka game da wannan rayuwar taka, ina ka karar da ita. Neman duniya wurjit, babu da'a ga Allah, sai an tambaye ka gabaki ɗaya. Fa ya hasarata man dayya'a umrahu fi ghairi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle duk wanda ya bata shekarun shi da rayuwar shi ba akan da'a ga Allah ba, zai yi da ya sani a lokacin da da na sani bai amfane shi. Sannan ka san da cewa duk abin da ya wuce a cikin lokacin nan naka rubuta shi ake yi, rubuta shi ake yi. Daidai da dariya da za ka yi sai an rubuta ta, dan me ka yi ta, sai Allah ta mai kan wannan. Ka je wuri kaza, dan me ka je? Ka da wuri kaza, dan me ka fito wannan wurin? Me ka aikata a wannan wurin? Duk wani motsinka a cikin duniya sai an tambaye ka kan shi. Duk wani furuci naka a cikin duniya sai an tambaye ka duk inda ka ji. Shi yasa zaka tabbatar da cewa akwai haɗari mai girma gaban al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ba mu tuba zuwa ga Allah ba, idan ba mu dawo cikin hayyacin kanmu ba. Kada ka suratul Zalzala, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. A wannan wunin ne ƙasa za ta ba da labarinta. Annabi Muhammad yake cewa a cikin hadisin igantace, a tadaruna ma akhbaraha, shin kun san me labarin da ƙasa za ta bayar suwa? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne a mafi sani ya manzon Allah. Sai yake cewa amma akhbaruha, za ta labari an kulle ma amila Ibnu Adam alaiha, za ta ba da labarin dukkanin abin da ɗan adam ya aikata a kanta. Akan ta nan ka saɓi Allah, akan ta nan ka yi zina, ka sha giya, ka sha sigari, ka yi saɓin Allah, ka tauye dukiyar marayu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka kuntata ma iyayenka, duka za ta ba da labari rana kaza, lokaci kaza, minti kaza, ka yi abu kaza. Baka da ikon ƙaritarsuwa, saboda ka zo gaban Allah Maɗaukakin sarki baka iya amfana maka kanka komai gabaki ɗaya. Rana kaza ka dubi TikTok, ka watsa abu kaza, ka yi sharing abu kaza, ka yi comment kan abu kaza, ka yi posting abu kaza, ka yi status abu kaza, duka sai an tambaye ka dan me kai posting, dan me kai sharing, dan me kai comment, dan me kai status. Duk wanda kai sai an tambaye ka. Shi wannan da ya ma comment dan me maka, shi wannan da ya share din abin ka dan me, shi wannan da ya kalla, duka sai an tambaye ku.
Zama da kai a majalisa kaza, kuka yi tsegumi kaza a cikin gidaje kaza, aka yi labarin wani, duka labaran da kuka yi a cikin duniya majalisai sai an tambaye ku da me kuka yi su gabaki ɗaya. Me abun da ya tara ku? Me abun da kuka tattauna? Idan kun manta shi Allah bai manta ba, kuma zai tambaye ku. Lallai dole sai an muku wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan za a tambaye ka game da lokaci da ya fi muhimmanci, ya fi amfani a cikin rayuwarka, lokacin samartaka, lokaci mafi tsada a cikin rayuwa, wanda in dai baka yi aikin alkhairi a cikin shi bai wuce, to za ka yi hasarar da ba za ka taɓa yin irin ta ba a cikin rayuwa. Lalle samartaka lokaci ne mafi tsada a cikin rayuwa. Saurayi kai ɗin nan babu ko shakka mutum ne da Allah ya bashi dukkanin wata ni'ima, duk wata dama a cikin rayuwa. Ke ɗin da ke ganin ki matsayin budurwa, kin kai lokaci wannan fa, kina da kyau, Allah ya baki ƙarfin jiki wannan fa, lafiyar jiki, loshin fata, dukkanin su wannan fa kina amfani da su ba a wurin abin da Allah yake so ba, Allah zai tambaye ki. Kuma lalle sai kin bashi amsa. Wuri kaza da kuka je kuka yi party, wuri kaza da kuka je kuka yi raye-raye, kaɗe-kaɗe, aka yi lalaci kaza da ke, aka yi lalaci kaza da kai, kai kaza da sauransu, duka an rubuta. Lalle sai Allah ya tambaye ka idan kai ka manta. Shekarunka nawa a cikin duniya a yanzu? Sha, 20, fiye da abin da ya fi haka. Amma duka ka ɗauki lokacin babu hadda alƙur'ani, babu sanin sunar annabi Muhammad, babu sanin ilimin addinin Allah, babu da'a ga iyayenka, baka faranta musu rayuwa, sai dai sabon Allah. Sai an tambaye ka akan wannan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan dukiya da Allah ya baka, ka duba fa, ₦5 da ka san ka fara samu a cikin rayuwarka, sai Allah ya tambaye ka ina ka same ta. Biyar wannan fa, 5 naira, ina ka same ta? Me ka siya da ita? Ina ka kashe ta? Ballantana a ce ka tara kuɗaɗen da kai karin kanka baka san adadin su ba a cikin duniya. Kana iya depending in kanka gaban Allah maɗaukakin sarki? Wannan ya rage gare ka. Ibtana nasu min al-bunyani ma lam yaskunuhu, jama'a nasu min al-amwali ma lam yakuluhu. Mutane sun fitinu da gina gidajen da su karan kansu ba sa iya zama a cikinsu, ko da za a ba su shekaru nawa a cikin duniya. Mutane sun tara dukiyoyin da ba sa iya cinye su. Za ka mutu ka je ka ban ma 'ya'yanka. Kuma lalle tabbas sai Allah ya tambaye ka game da wannan dukiyar taka. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku kyautata a wurin neman ku. Kada ka ce duk abin da za ka samu kuɗi sai ka yi sana'a, ba ruwanka ta inganta ko bata inganta ba. Hanyar samun kuɗi ba ruwanka, mai kyau ce ko maras kyau. Wato himmar samari a yau, ya za a yi at once in waye gari billionaire? Ya za a yi at once in waye gari na tara dukiya mai tarin yawa, in iya aikata abin da raina yake buƙata? Yes, ka je ka nema, ka je ka duk abin da za ka yi, amma ka tuno da wannan mawqif ɗin da za ka zo gaban Allah, sai ya tambaye ka ina ka same su. Sana'ar da kake, ka tambaya shin ta inganta ko bata inganta ba. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kai tambaya. Sana'o'i da yawa, hanyar neman kuɗi da yawa a cikin duniya yau ba mu damuwa. Dama Annabi Muhammad ya gaya muna sallallahu alaihi wasallam, za a zo lokacin da mutane ba su damuwa da ina suka samu dukiya, ba ruwansu, himma kawai a tara, kawai a ci, kawai a sha, kawai a yi sutura. Ba ruwan shi, shi kullum me yake so ya ga ya shiga suturar da ba za a kalle shi da izo na wulakanci ba a cikin rayuwa. Ba ruwanta ita a rayuwarta wannan fa. ‘Yan mata nawa suke sayar da mutuncin kansu saboda samun thamanin baksin qalil min hitamid duniya? Ta iya sayar da mutuncin kanta, ta manta da cewa idan kowa ya bacci baya ganin ta fa, Allah yana ganin ta. Idza ma khalawta ad-dahr ya sahi hadhi fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib. In ka ɓoye kace zaka sa ma Allah, kada ka ce ka ɓoye ba mai ganin ka, ka ce tabbas ar-raqib shine Allah, yana gani na dukkanin abin da nake aikatawa, kuma zai tambaye ni akan wannan gobe kiyama. Wata amsa zan bashi? Jikinka Allah zai tambaye ka game da shi. Ka biye ma harka ta in siyasa, ka saru wannan kayan ki wannan, an yi amfani da kai, baka san kimar kanka ba, ka ki zuwa ka je kai karatun addini, ballantana na zamani, ka ki samun abin da zaka tsokarin kore maka kanka takaicin duniya na sana'a, komai kaskantar ta wannan a cikin rayuwa, halalinka Ka bai ma 'yan siyasa suna amfani da kai, ka kashe wannan mutum da ka kashe a cikin duniya, ka shirya ba Allah amsa gobe kiyama. Mutum nawa ka taɓa yanka a cikin duniya, ka shirya ba Allah amsa gobe kiyama. Wasu sun mutu sun bar duniya, ya kake tamani idan ka haɗu da su gaban Allah gobe kiyama za su yafe maka? Yawma la yajzi walidun an waladihi shay'a wala mauludin huwa jadun an walidihi shay'a. Ranar da mahaifi ballantana ma ɗan ba sa iya amfana ma junansu komai gabaki ɗaya. Ɗa ba zai ba ko da lara ɗaya ba, shi mahaifin ba zai ba ɗa ko da lara ɗaya ba, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kowa nafsi nafsi ta kashe ke yi, la as'aluka gairaha, ya Allah ban roƙonka ka taimaki wani bayana. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi. Zai yi fatar da ma a ce duka yan shiga baki ɗaya a ɗunguma cikin jahannama, shi ya shiga cikin gidan aljanna, ba ruwan shi. Ka idan ma zai duk duniya ga baki ɗayansu, ka ji wannan son kan su faɗa a cikin wuta, shi ko ya shiga cikin gidan aljanna. Ba zai yi ba. Kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla fajama'a fa'awa innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khairu manu'a illa al-musallin. Allahumma ja'alna minhum. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Duka waɗannan tambayan mun shirya ba Allah ansa suko a gobe kiyama. Mu shiga taitayin kanmu, duk abin da muka yi sai Allah ya tambaye mu. Ka san me kake status a cikin wayarka, ka san me kake posting a cikin wayarka, ka san wa kake makamanci, ka san wa kake mallak, ka san dukkanin abin da kake, me kake kallo a cikin waya. Idan ka ɓoye ba mai ganin ka, Allah shi yana ganin ka. Ya Allah ka sa mu cika da imani. ‘Yan uwa musulmi, shi yasa kafin wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu shawara duka al'ummar duniya da cewa a cikin wani hadisin shi da ya inganta a cikin Sahihul Jami' hadisi na 1077 da Al-Mustadrak ala Sahihain hadisi na 7846, Annabi Muhammad ya ce daga Abdullahi dan Abbas: "Igtanim khamsan qabla khams", karibantu da abubuwa guda biyar gabanin zuwan abubuwa guda biyar, in ji manzon Allah. Na farkon su, shababaka qabla haramik, ƙuruciyarka, matasantakarka, samartakarka, budurcinki, ka ci moriyar shi gabanin zuwan tsufanka. Domin ƙa'ida ce, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqa, duk wanda muka rayu da shi zuwa zuwa sai ya koma mun sauya shi a cikin halitta. Za ka koma a lokacin da kake iya gudu, ba za ka iya bajan ka ake yi. Za ka kai lokacin da duniya ga baki ɗaya za ta makunci, ka matsu ma ina ma a ce ka bar duniya. Ka ci more lokacin na wurin da'a ga Allah, kai abin da zai amfane ka gobe kiyama, kada ka biya marudin duniya. Na biyu, wasu hataka qabla saqamik, ka ci moriyar lafiyar da Allah ya baka gabanin zuwa rashin lafiya. Kai aikin alkhairi a lokacin da kake da lafiya gabanin a ce ka waye gari baka da lafiya. Na uku, wa ghinaka qabla faqrik, ka ci moriyar arziki da wadata da Allah ya baka wurin aiki na alkhairi da ita gabanin zuwan talaucinka a cikin rayuwa. Domin dukiya ko dai ka batta ko ta baka a cikin duniya. Na huɗu, wa faraghaka qabla shughlik, ka ci moriyar lokacin da kasance baka da wani shigali a cikin rayuwarka, baka ciyar da kowa, ciyar da kai ake yi, baka da abun da yake damunka a cikin kanka, abinci kana da shi enough, sufficient, baka da wani problem a cikin rayuwarka. Ka ci more lokacin gabanin zuwa lokacin shagali a cikin rayuwa. Za ka yi aure, za ka tara iyali. Idan baka yadda Alƙur'ani ba, ga yamin ka tara iyali, kana da 'ya'ya 10, kana zuwa nema, ta ya za ka yadda Alƙur'ani ne? Ta ya za ka je ka nemi ilimin farillan sallah ko arwalla ga baki ɗayanta? Ta ya za ka san halal ko haram? Ta ya za ka san shirka game da kafirci? Ta ya za ka san sunna game da bid'a? Ka ci moriyar wannan lokacin a cikin rayuwa. Na biyar, wa hayataka qabla mautik, ka ci moriyar rayuwarka gabanin mutuwarka. Duka za mu bar duniya gabaki ɗaya, za mu waye gari wata rana duka ba mu a cikin wannan duniyar. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Daga cikin hadisan da suka inganta daga Annabi Muhammad, muttafaqun alaihi a cikin Bukhari hadisi na 7512, Muslim hadisi na 1016, Annabi Muhammad yake cewa: "Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman." Babu wani mutum daga cikin mutanen duniya sai face ubangijin shi yayi magana da shi, babu wani tafinta tsakanin shi da shi da Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani yare da za a yi magana da shi za ka ji, Sannan you must give the answer of those questions that you were asked. Sai ka ba da amsar waɗannan tambayoyin da aka yi maka. Baka buƙatar kowa ya fassara maka yaren, kana jin me ake faɗi. In ji manzon Allah ya ce fa yanzuru aymana minhu, sai mutum ya duba gefen daman shi, fala yara illa ma qaddama, bai ganin komai sai abin da ya gabatar na aikin alkhairi. Fa yanzuru wa yanzuru ash'ama minhu, kuma sai dubi gefen hagun shi, fala yara illa ma qaddam, bai ganin komai sai abin da ya gabatar. Wa yanzuru bayna yadayhi, sai dubi a gaba gare shi, fala yara illa an-nar tilqa'a wajhi, bai ganin komai sai face wuta tana kururuwa a gaba gare shi. Annabi Muhammad ya ce fattaqun nar, ku kiyaye wuta, ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne, idan zaka bayar da shi dan Allah, dan ka iya kuɓutar da kanka game da azabar Allah, ka aikata a cikin rayuwa. Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad. Haka ma hadisi manzon Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati, dukkaninku makiyaya ne, abin tambaya ne game da kiwon da Allah ya baku. Rayuwarka duka sai Allah ya tambaye ka, sai ka yi bayani, concrete explanation tun daga farkon rayuwarka har zuwa ƙarshen ta gabaki ɗaya. Duk abin da ka taɓa aikatawa ana rubutawa. Kada ka zama wanda ya kasance motacce ga duniya ga baki ɗaya. Wallahi duk motsinka, hannu zaka ɗaga ne, zaka saukan ne, zaka faɗi ne, za a faɗa maka ne, zaka saurara ne, zaka duba ne, duka an rubuta. Zaka je ne ka dawo, ka kwanta ne, ka yi mai, duka an rubuta, sai an tambaye ka a gobe kiyama. Ka samu, ka kashe, ka ɗiba, ka yi kaza, duka rubutacce ne. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Shi yasa Zainul Abidin yake cewa a cikin wasu baituka nashi, yana mai tsoratar da kanshi da tsoratar da dukkanin wani bawan Allah game da rayuwar duniya. Yake cewa safari ba'idun wa zadi lam yuballighani wa quwwati da'ifatu wal maut yatlubuni. Yace tafiyar da nake tumkara ta kiyama ba'idun, mai nisa ce, wa zadi lam yuballighani, guzurina ba zai iya isar da ni ba in kai inda nake buƙatar in kai. Zan faje ne ko aljanna ko wuta. Wa quwwati da'ifat, gashi ƙarfi na yanzu ya raunana, wal maut yatlubuni, mutuwa na nema na, min kulli fajjin amiq, duk inda ka je mutuwa na biyar ka gabaki ɗaya. Wali baqaya dhunubin lastu a'lamuha, ya ce ni ina da wasu sauran zunuban da ni ban ma san su ba gabaki ɗaya. Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani, Allah shi ya san su a ɓoye da kuma bayyane shi. Akwai zunuban da ni ban sani ba na aikata, wasu na sani, wasu na manta saboda rudin duniya, amma fa shi Allah ya sani. Ma ahlama Allah anni haythu amhalani wa qad tamadaitu fi dhanbi wa yasturni. Yace mamakin irin tausayin Allah da sanyin Allah da ya kasance ya tausasa mini, ya ƙyale ni, na ci gaba a cikin zunubi na, Allah na suturce ni, in je in saba wa Allah ba wanda ya gani in bancin Allah, kuma Allah ya ki tona mini asiri. Tamurru sa'atu ayyami bila nadamin wala buka'in wala khawfin wala hazani. Yace sa'o'i, awoyi, mintota na wuni na suna shudewa, bana zama in yi da na sani kan abin da ya wuce na duniya na laifuka da na aikata ma Allah, wala buka'in, bana kuka akan laifukan da na aikata ma Allah, wala khawfin, sa'annan bana jin tsoro akan abin da nake tunkara, wala hazani, sannan ba wani bakin ciki da yake samu na akan abin da nake tunkara gobe kiyama. Bakin ciki na guda idan na duba ban da ko sisi. Ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan, ya ce ni ne wanda nake kulle kofofi, ina mai ƙoƙari alal ma'asi akan sabon Allah. Nakan kulle tagogi, in kulle dukkanin kofofi, in je in saba ma Allah. Ya hau cikin teku ne, kan jirgin sama ne, zai je wani wuri da yake tamanin ba wanda yake ganin shi, ya saba wa Allah madaukakin sarki. Wa ainullahi tanzurni, sai dai idan Allah yana gani na, yana kallon abin da nake aikatawa. Ya zallatan kutibat fi ghaflatin dhahabat, ya hasratan baqiyat fil qalbi tuhriquni. Yace ya zallatan kutibat, ya talalabiya laifi da na aikata da aka rubuta a cikin rafkana da ya wuce a cikin rayuwata. Ya hasratan baqiyat, ya kai da na sani da ya rage a cikin zuciya yana kona ni. Da'ani, ya ce ka barni dan Allah, anuhu ala nafsi, in yi kuka in tausayi kaina, wa andubuha, in yi kuka ga rayuwata, wa qadaw dahar bit tadhkiri wal hazani, in katsa lokaci na game da tunani da kuma bakin ciki. Yace ka anni baina tilka al munqarihan, ya ce kamar ni ga nan a tsakanin iyalina, kamar kai ga kanan yanzu a tsakanin ƴan uwanka, mutanenku, ƴaƴanka, matanka, iyalanka, abokananka, munqarihan ala al firashi, an jefa ka akan wata shimfiɗa.
Kan gado, wa aidihim tuqallibuni, hannayensu suna juyar da ni gabaki ɗaya. Ga kanan aza ka akan gado na mutuwa, ka mutu, ka bar duniya, mutane na juya ka, wane wane wane, wance wance wance, amma ka bar duniya. Wa qad ataw bi tabibin kay yu'alijani, sun zo da likita domin ya mini magani, cewa ba ni da lafiya a sa'atul akhira fi dunya. Walam ara tibba hadha al-yawm yanfa'uni, ya ce wallahi a wannan wunin ban ga wani magani da yake iya amfani na ba, ba wani magani da yake iya warkar da ni. Kalla idza balagat at-taraqi wa qila man raqa wa dhanna annahu al-firaqa waltafat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Ba wani magani da yake iya amfaninka. Washtadda naz'i wa sara al-maut yajdhibuha min kulli irqin bila rifqin wala hawani. Yace tsananin cirar ruhi da mutuwa da take jana ta tsananta gare ni a kowace jijiya, a kowace gaba, bila rifqin, babu tausayawa, babu sanyi gare ni, haka ake ɗiban rayuwata. Domin mutuwa tana da magagi da ke cikinta, in ji manzon Allah. Wastakhraja ruha minni fi tagharghuriha, ruhi ya fita daga rayuwata. Wa sara riqi mariran hina ghargharani, haka ma gashi yawuna ga baki ɗayan sun daskare ga baki ɗaya, idanuna sun sandare, komai jikina ko wace gaba ta daina motsi, ta daina amfani ga baki ɗaya. Wa ghammaduni wa raha al-kullu wansarafu, suka rufe mai idanuna, wa raha al-kullu wansarafu, kowa daga cikin su ya juya ya tafi ba'da al-iyasi, bayan sun ɗebe tamani game da rayuwata. Wajaddu fi shira kafani, suka yi sauri su je su sayo kafani. Wa qama man kana hibban nas fi ajalin, daga cikin waɗanda ya kasance mafi soyuwan mutane gare ni, mahaifinka ko mahaifiyarka, matarka ko ɗanka, suka miƙe a cikin gaggawa nahwal mughassil, suka je ya tini bi ghassilni, suka je su je su kirawo wake wankan gawa domin ya zo ya wanke ni. Wa qala, ya ce ya qaumi nabghi ghasilan hadiqan, ya ku mutane muna so mu samu wanda ke wankin gawa wanda ya iya, harran ariban labiban arifan fadini, ba wanda ya kasance masani game da yadda ake wankan gawa. Faja'ani rajulun minhum fajarradani, sai aka samu wani mutum daga cikin su ya zo mini, ya mai da ni tsirara, ya cire min tufafi gabaki ɗaya, min athiyabi wa arani wa afrani, ya mai da ni tsirara ni kadai, ba ni da komai a cikin jikina. Wa auda'uni ala al-alwah min qarihan, suka dora ni akan wasu katakin ne, wasu gadaje. Wa sara fawqi kharir al-ma'i yanzifuni, sai gashi na fara jin ruwa suna saukowa a jikina, ana tsaftace ni, ana wanke ni. Wa askaba al-ma'a min fawqi yughassiluni, sai gashi ya fara zuba ruwa daga sama na yana wanke ni. Ghuslan thalathan, ya wanke ni wanki uku. Wa nada alqawma bil kafani, ya ce a kawo al kafani. Wa albasuni thiyaban la kimama laha, suka sanya mini wasu tufafi wa'inda ya kasance babu ko rawani gare su, babu wata riga a cikin su, babu komai ga baki ɗaya. Wa sara zadi hanudi hina hanatani, ya kasance guzuri na na ƙarshe a cikin duniya shine ɗan turare da aka fesa mini, shi kaɗai ne abin da na tafi da shi a cikin rayuwata, sai da kafan da yake saye a jikina. Wa akhrajuni min ad-dunya fa wa asafa, sun fitar da ni daga cikin duniya, na mutu na bar duniya, ya bala'i na, ya kai cona, ya bakin cikin da ya same ni a cikin rayuwa. Ala rahilin, akan wata tafiya da zan yi, bila zadin, ban da guzuri na da'a na alkhairi, yuballighuni, wanda zai isa da ni zuwa ga Allah in samu sauƙi wurin Allah. Wa hammaluni, suka ɗauke ni adal aktafi, akan kafadu, arba'atan, guda huɗu, min ar-rijali wa khalfi man yashayyi'ni, cikin mazaje a bayana ga mutane sun rako ni, za a je a kai ni zuwa ga makwanci na. Wa qaddamuni ila al-mihrab wa sarafu, suka gabatar da ni a wurin sallah, suka juyo khalfal imami, a bayan limami, fa salla, sai ya min sallah, thumma wadda'ani, sa'an ne bankwana da ni. Ƴan uwana suka yi bankwana da ni, matana da iyalaina da iyayena duka su masoya suka yi bankwana da ni, aka banni. Sallau alayya salatan la ruku'a laha, sun yi wata irin sallar da babu ruku'i a cikinta, wala sujuda, babu sujuda a cikinta, la'alla Allah yarhamuni, saboda ana fatar Allah ya ji kaina ya tausaya mini. Wa anzaluni ila qabri, suka saukar da ni zuwa kabari na ala mahalin, cikin tausayawa. Wa qaddamu wahidan minhum yulahiduni, ɗaya daga cikin su ya shiga a cikin kabarin yana mai sanya ni a cikin kabari na. Wa kashafa thawba an wajhi, sai yayi wannan likafan a fuskata, li yanzurani, dan ya ganni dubi na ƙarshe kenan, sai idan an haɗu a farfajiyar kiyama. Wa askaba dam'a min ainihi gharqani, Sai ga wasu hawaye na tausayi sun zubo daga kuma daga idan shi wannan fa yana tausayi na saboda ya banni. Faqama muhtariman bil azmi mushtamilan wa safifa labina min fawqi wa fariqani. Ya miƙe cikin azama da ƙarfi wannan, ya jefa itacen da ake, ya jera itacen da ake sanyawa akan kabari, sannan ya rabu da ni. Kowa ya juyo ga baki ɗaya suka banni. Wa qad hallu alayya turba alaihi turba gtanimu, gashi sun watsa mishi ƙasa, an turbude shi a cikin abin nan, wannan gidan da ya kasance gidan shi ne wannan fa, wanda babu abin da ke cikin shi illa bala'i ga wanda ya kasance bai da'a ga Allah ba. Suka zuba mini ƙasa husna thawabi min ar-rahman dhiminani, suna masu fata samun lada a wurin Allah madaukakin sarki, wanda fi zulmatil qabr, a cikin duhun kabari, la ummun hunak, babu mahaifiya a ciki, wala abun ko mahaifi ko dan uwa wanda ya kasance yana tausayi na a cikin rayuwa. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Ashabul waqti shir ilayya alwaqti bidhalika sawfa naqifuna bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka sa mu cika da imani, ka gafarta mana kurakuran mu, ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka ba mu ikon karɓar wannan tambayoyin a farfajiyar kiyama. Ya Allah ka ji kan iyamu ka musu rahama. Ya Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomar mu gabaki ɗaya a farfajiyar kiyama. Ya Allah ka gafarta ma iyayen mu kurakuran su. Ya Allah ka ji kansu ka musu rahama. Ya Allah kai haske a cikin kaburburan su. Ya Allah dukkanin marigayen mu Allah ka ji kansu ka musu rahama. Waɗanda muke tare da su a cikin duniya, ya Allah ka sa mu cika da imani gabaki ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Duka masu taimakon addinin ka ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka taimake su a cikin rayuwarsu. Ya Allah ka ba mu ikon karɓar tsanan tambayoyin a farfajiyar kiyama. Allah ka sa albarka cikin rayuwar. Ya Allah ka biya mana dukkan bukatocin mu na alkhairi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.